Waɗannan kafafe tabbas na son ɓata tarbiyyanmu. Don haka to mi an mafita yau? Ga zamani yana cushewa, ga 'yan ɗiya suna tasowa, masu faɗa suna rusgawa, shafukan kafar sadarwa masu yawa suna kutsowa, sun kusa rusa al'adu. Ganin haske ce ga duniya, akwai hairinta, su wasu na ganin dujjal ce, kilan saboda aibukanta, ko wani kan riƙa ya dace ga handset da shafukanmu. Wannan kiran da zan yi, ku gane, ban yi shi don ya zama suka ba, ko tsangwama wajen marubuta, ko nakasa su, ba shi ne ba. Zan yi shi ne kan tambihi, mai hankali ba zai kushe ba. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Assalamu alaikum ya ikhwan. A sunana Abubakar Imam, wanda aka fi sani da suna Infiraji, a ɗaya daga cikin marubuta waƙoƙin addinin Musulunci na wannan jiha ta Zamfara. A yau kuma gashi Allah ya kaddare ni da zuwa in gabatar da wannan waƙe wadda na kusan ɗau tsawon lokaci ina shiryawa domin huɗuba da kuma jan hankali ga ainihin 'yan uwana ma'abuta hulɗa a cikin kafafen sadarwa na wannan zamani, wato social media. Na yi wannan waƙa ne domin ƙara fahimtar da junanmu da kuma jawo hankulanmu domin kiyaye haƙoƙan da Allah ya rataya muna a cikin wannan hulɗa tamu. Alhamdulillah, ina godiya ga ainihin malumanmu, musamman waɗanda ke gwagwarmaya a cikin wannan kafafe domin jawo hankali da kuma wayar ma mutane a shari'ance ta hanyoyin da za su iya hulɗa a ciki. Allah saka alkhairi. Yau gani a wannan gidan a talabijin mai albarka na Mai Biredi TV, wanda zan fara gabatar da kashi na farko a cikin wannan waƙe. Na shirya ta ne a matsayin gudunmawata ga ainihin al'umma a musulmi, sannan na sadaukar da ita ga malumma na, musamman ma'abuta yaɗa alkhairora, wato na karance-karancensu a cikin wannan kafafe na sadarwa. Da fatar Allah ka sadar da alkhairinka kuma ka samu fahimci wannan abun, ka cire rai a cikin zukatanmu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ya Allah, na nemi tsarinka, kai muna shi akan shaiɗanu masu bugu da sa waswasi na manya-manya har da ƙananu. Kai muna agaji ya Allah, sharrin insu hal aljannu. Kai muna arzikin bauta maka gaɓai ha zuwa kalbinmu. Zan fara da sunan Allah, sarkin nan da ya ƙaga ni, ganga jiki ya sa mani ruhi, ga ƙudura sana motsa ni, ya ƙaddaro ni yin musulunci, wannan abun shi ke burge ni, da na tuno na kan yaba Allah in gode wa malamanmu. Sallu alal nabiyu Muhammadu khairul khalqi, manzon rahama, jagoran kawar da baɗala, ko maƙiyanka sun sara ma, mai ƙarfin gani da basira, almukhtari, mun gode ma, don kai ne silar mu bi Allah, kai ne samuwar 'yancinmu. Ya Allah, ka ninka salati gunsa rasulu baban nana, nasa alihi da sahabbai manyan manya jagorana, su ne khadimul islama, wai darajar su gun Allah na samsam babu mai matsayin su tun can da bale karninmu. Ya Allah, ka sa mani hannu in ƙare akan hanyarka. Ya Allah, ka sa mani hannu in ƙare akan hanyarka, in yi riko da sunnar manzo har rana da zan iske ka. Kai mani agaji ya Allah, don ƙarfin isar zatinka, komai zan yi in sanyo ka, kai muna maganin ciwonmu. To, 'yan social, ga saƙo.
Medias dangina, domin kwa gani ya karanta kar ya wuce ya ce minana. Saƙonni a cikin baitota zan tura su shafuka na, na tsaro su ɗai bayan ɗai don mu kula da addininmu. Zan yi su ne akan matsayin yau don ita gobe ba ta wuce ba. Ta rabu ce da bai da iyaka, mu rayuwanmu ba tabbas ba. Ko na wuce ko na yi rauni, ba zan fice ɗayan bin nan ba. Ko wace ta taho sa Allah mu ƙarasa da imaninmu. Zai magana akan matsalola masu zuwa suna komowa. Zai magana akan matsalola masu zuwa suna komowa. Ta yi ɗaliban musulunci in kun jiya ku zan kamawa, ku yunƙura ku taimaki kanku, ku taimaka wa masu shigowa, ku yi shiri mu yaƙi fitsara mu yawo a shafukanmu. Zan kawo hadisin manzo sahihi ya zama hujjarmu. Kwaci karo da mugun aiki nan waje ko a shafukanmu. To mu yi ko iyakar yinmu don mu kawar da hannayenmu ko bakunanmu in mun kasa mu kyamatai cikin kalbinmu. Dama can shi dai musulunci da tarbiyya yake gyarawa, shiryar da rayuwa ta yi da'a, haƙoƙa ta zama karewa, aikin ƙwarai da kare mutunci shi Islam yake koyarwa. Ya yi hani da mugun aiki mai gurgunta tarbiyyanmu. Ya Allah, da ɗoni fahimta waƙen nan da zani rubuta, in yi ta ko cikin ikhlasi har wasu su yi kwaɗan su karanta. Mai ɓarna a cikin shafuka in ya ji sa ya ɗan sassauta. Kai muna taimako ya Allah, mu mabiya da malumanmu. Na yi shiri zan shirya kasidar salula da shafukanta. Na yi shiri zan shirya kasidar salula da shafukanta, don wasu na ganin haske ce ga duniya akwai hairinta, su wasu na ganin dujjal ce kilan saboda aibukanta. Ko wani kan riƙa ya dace ga handset da shafukanmu. Wannan kiran da zan yi ku gane, ban yi shi don ya zama suka ba ko tsangwama wajen marubuta ko na kasa su, ba shi ne ba. Zan yi shi ne kan tambihi mai hankali ba zai kushe ba, za ya riƙa ta tamkar nuni ko fitila ga manhajar mu. To jama'a, mu yawo shafukan kafar sadarwa su Facebook, Twitter, WhatsApp, Instagram da ke tasowa, ga YouTube na sanyo TikTok da sauran da ke bullowa. Waɗannan kafafe tabbas na son ɓata tarbiyyanmu. Don haka to mi an mafita yau? Ga zamani yana cushewa, ga 'yan ɗiya suna tasowa, masu faɗa suna rusgawa, shafukan kafar sadarwa masu yawa suna kutsowa, sun kusa rusa al'adunmu, suna faɗa da addininmu. Tau shawarar mu yaƙi juhala, mu koma ga malumanmu, mu ladabi gurin su da ɗa'a, girman kai ya bar ɗibar mu, mu yi kwaɗan su ba mu masauki da ilimi addininmu, da shi za mu yaƙi waɗannan kafafe na sadarwarmu. Musamman matasa, ku ne kafafen gake kamewa su ɗaure su samu kusar da kullum take tsukewa. Kuna ɗabbaƙar da fitsara, tunanin kuna ƙarewa wajen taimakon fajirci, kun ɓata tarbiyyanmu. Bancin ku akwai wasu manya da cutar take kamawa, bancin su akwai wasu tsaffi da cutar take kamawa, suna nan cikin shafuka fasadi suke yaɗawa. Shekarun suna.
Na daɗa nisa, kwakwalwar tana tushewa da yin game da kallon batsa shi suka yi a shafukanmu. Zan juyo wajen ɗalibai, zan koma wajen ɗalibai don na san suna ganewa. Tarbiyyar da yau aka ba su, na tabbatar tana shiryawa. To ku sani, cikin shafuka tantirai suna yaɗawa, fasadi da ɗabbaka ƙarya suna ɓata tarbiyyanmu. To ku fito mu ja musu burki, shaidanu su bar godogo da takamar suke da fasaha, fasaha ta tsohon kwando. In sun ƙiji matasan ilmi, ku rikide ku koma dodo a irgin don ƙwato 'yanci da inganta shafukan. May Allah support you and guide you a faithful way. You to be good members, Al-Islam to be only way to you and the next generation coming up chatting every day. Na koma ƙasashen Turai don wasu can abokaiyanmu. On my way to home of chatting, I only believe some of you. My profile, my statistic delivering to school on you. Be honest and be good chatter, be faithful friend all for you. Avoid in making confusion, be useful a shafu. Ɗalibai, ku rungumi Allah, shine janibin samun ku. Tasirin zuwa makaranta to a ganai ga tarbiyyar ku. Aƙida ta samu masauki, ta yi fice cikin ayyukanku. Batsilci da yaɗa fitsara su ƙare a shafukanmu. Ya Allah, ka ba su basira da ilimin da zai shirya su a kullum su zama managarta. Ƙur'ani ya zama hujjarsu, hadisai su ba su mabuɗi, shi boko ya zama motarsu, har ya zaman to in tsoffinsu mun kasa kuna ɗaukan mu.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.